An dai gudanar da mukala tare da tattaunawa kan batutuwan da suka shafi rayuwa da kuma ilimin masu buƙata ta musamman, tare da buƙatar shigowa domin tallafa musu baki ɗaya, ƙari da fitowa da baiwar da Allah ya musu. Malam Muhammad Aliyu shine daraktan tsare-tsare a hukumar bada tallafin karatu, ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatin jihar Jigawa na fito da sabbin hanyoyin tallafa musu. Har ma ya ƙara da cewa yanzu haka gwamnati ta shirya dawowa da masu buƙata ta musamman kuɗaɗen da suka kashe a wajen karatunsu a jami'o'i da sauran manyan makarantu domin ba su dama a dama da su a cikin al'umma.
Kuma za su amfana da dawo musu da kuɗaɗensu da duk suka kashe a lokacin da suke karatu a kowace jami'a, a kowace polytechnic, a kowace college of education da take Najeriya, matuƙar wannan makaranta makarantar gwamnati ce. Saboda haka ko nawa ne ka biya kuɗin makaranta, gwamnatin jihar Jigawa tana dawowa da nakasassu da 'ya'yan nakasassu kuɗaɗensu.
Shi ma nasa jawabin, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jihar Jigawa, Malam Adamu Shu'aibu Jigawar Tsada, ya ce an gudanar da mukala a wajen taron da nufin ba da gudunmawa tare da inganta rayuwar mabukata ta musamman.
Wanda aka gabatar da kasidu, takardu akan harkar mahangar addinin Musulunci akan buƙata ta musamman da maganar kowanne mutum a al'umma ya ba da gudunmawarsa, da kuma ainihin muhimmancin sama a harkar ilimi na matakin farko. Wannan duk dai makasudin shine don a wayar da kan mutane, a isar da saƙonni domin kyautata da inganta 'yan uwa rayuwarsu ta musamman baki ɗaya, musamman na jihar Jigawa.
Ya haka kuma ya karar da cewa bisa ga dukkanin alamu akwai yiwuwar za a samu nasarar abin da aka kudura, la'akari da irin mutanen da suka ba da gudunmawa a yayin taron.
Alhamdulillah, mun gamsu da wannan haɗuwa da aka yi da 'yan jaridu ko da kuke taimaka, jami'an tsaro, ma'aikatan gwamnati, 'yan ƙungiyoyi masu sa kansu wanda suke kawo tallafi daga ƙasashen duniya. Wannan halartar taro da aka yi, mun gamsu da cewa insha Allah za a sami ci gaba.
Su ma wasu daga cikin masu buƙata ta musamman da suka halarci taron sun bayyana gamsuwarsu gami da yin tsokaci kan irin al'amuran da suka amfana da shi cikin mukalar da aka gabatar.
Hakika na ji daɗin wannan rana a ya ce ta zo mana, an wayar mana da kai, an mana nasihohi da sauran abubuwa, sannan mun gane mu suwaye ne, sannan ba ma jin kyamar, misali ba ma kyankyamin kanmu ko kuma muna ware kanmu daga cikin al'umma.
Wannan taro gaskiya mun yi matuƙar farin ciki sakamakon an ba mu muhimmanci, an mai da mu mutane. Wallahi mun ji daɗi, mun yi godiya.
Yau mun zo mu an yi bayanai sosai, an fitar da su duhu, an wayar da su akan menene ma buƙata ta musamman, kuma wane ne mai buƙata ta musamman, waye shi a cikin al'umma, wace irin gudunmawa zai iya bayarwa.
Taron da ya samu halartar shugabannin hukumi da wasu daga cikin jami'an gwamnatin jihar Jigawa.